Malan Nilamegan. Wannan taro taro ne tarihi ba zai manta da shi ba a cikin wannan jiha ta Bauchi, a kuma cikin ƙasar Najeriya da Afirka baki ɗaya. Cholang Book of World Record za ta gabatar da wannan record wanda ba a ce mashi lambar yabo, ya fi ƙarfin lambar yabo. Idan mutum ya mallaki lambar yabo da ta kai 1 zuwa 1000, yana buƙatar ya karɓi record. Kuma daga gare ka ba wani wanda zai samu kwatankwacin wannan lamba a wannan ƙasa da Afirka da duniya baki ɗaya. Cholang Book of World Record ta samu rajista da gwamnatin ciki da ta tsakiya ta ƙasar Indiya, sannan tana da tantancewa da hukumar da ke kula da ƙungiyoyi na duniya, tana da tantancewa da hukumar da ke kula da abin da ya shafi littafai na tarihi na duniya. Wannan ita ce hukumar da ta zo domin karrama maulanmu Sheikh Dr. Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala. Yau 29 ga watan Disamba shekara ta 2019 na tsayo a nan domin na yi wannan wakilci. Ku da kanku kun san cewa wannan tafiya ta ƙunshi abubuwa na mamaki da abubuwa na girmama, sadaukarwa, aiki domin ci gaban zaman lafiya, kawo maslaha, kawo daidaito a tsakanin al'umma da addinai, koyar da tarbiyya kyakkyawa, hanya ingantacciya wadda ba ta da gargada, tangaras, cancanta da kuma kamantuwa, abin alfahari, babban jarumi a cikin tafiyar sufanci a duniya. Daga yau nake wannan maganar, daga lokacin da wannan takarda ta zo har kawowa yau, wannan abin da ya tabbata kenan akan da'awa ta kira zuwa ga addinin Islama, to addini mai kawo 'yanci da zaman lafiya wa duniya. Bugu da ƙari, mai girma Sheikh Dr. Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, mun aminta a duk duniya kai ne jagora a cikin tafiyar sufanci, ɗariƙar Tijjaniya, failar Shehu Ibrahim Nyass. Wannan bakin alƙalami ya riga ya bushe. Faila ba za ta taɓa manta da kai ba a duniya har kaiwa lahira. Wannan hukuma, bayan tsananta bincike da samun kyawun sakamako daga ɓangarori waɗanda ya zamanto addinin Musulunci.